Malamai sun zauna, sun tattauna, suka yanke shawaran cewa bari su ga mai girman gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufai. Shekaran jiya kenan a malamai suka je suka gana da shi wajen ƙarfe 3:30. To akan cewa lallai a duba yiwuwan sassauta wannan al'amarin yadda za a yi juma'a da kuma a yi kasuwanci, a rage abun, tun da Kaduna dai ita ce jiha ta farko da ta sanya wannan dokan kusan wata 2 kenan. To ka san al'amari ne wanda masu wuka da nama a cikinsa su ne likitoci. Kowanne da fannin da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da shi. To likitocin nan su ne masu ba da fatawa, su ne masu nuna ga hatsarin ciwon, ga yanda ake kamuwa da shi, ga wuraren da suka fi hatsarin kamuwa da shi, kuma su suke kallon abun su ba da shawara cewa gaskiya ya kamata a sassauta a ɗage yanzu. Malamai su suna kallon abun ta fuskan sallah ne kawai da kuma idi da makamantansu. Amma da mai girma gwamna ya zauna ya buɗe abun, ya kawo ƙwararrun likitoci, a ciki ma akwai ita mataimakiyarsa ƙwararriya ce akan wannan ciwon, da waɗansu kuma likitoci haka suka buɗe bayanin abun, sai kowa ya gamsu ɗin gaskiya abin da ya yanke ɗin akwai maslaha ga al'umma. Saboda kare rayuka shine a gaba, wanda kuma haƙƙi ne na shugaba, shi za a fara tambaya gobe kiyama game da haƙƙin waɗanda yake shugabanta.
To kamar yanzu ku malamai na Kaduna kenan, duk da kun cimma waccan matsaya ta farko, amma a yanzu kun yarda cewa wannan matsaya ita tafi kenan wadda ita gwamnatin jiha ta ɗauka?
Eh, shi shugaba ko da kun kawo ga shawara aka tattauna aka duba shawarwarin, to daga ƙarshe shugaba ne mai yanke cewa zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Kuma ɗa'a wa shugaban nan wajibi ne a cikin addinin musulunci. Saboda haka an gamsu a wajen cewa lallai lallai matakan da ya ɗauka ɗin su ne suka fi wato wajen kare rayuka. Saboda ya nuna cewa wannan abun an yi wata 2 kenan a mutane a kulle a gidaje. Ana dab da abun ya watsake a warware kuma a ce an birkita abun, to wata 2n da aka yi kenan sun zama sun tafi a banza kenan. To shine malamai suka ba da fatawa cewa lallai abin da suka gani aka nuna musu suka ji din maslahan shine kowa ya yi idi a gida. Akwai wanda suka ce a ware mutum 50 ko 100 a kowane masallacin idi a je da su a yi sallan idi don jama'a su gani. Nan ma aka ce wannan abun ai babu limamin da ya isa ya hana al'umman anguwansa sallan idi ya ce mutum 50 zai da su kawai. Wa zai tare sauran al'umman? Ƙarshen ta tashin hankalin da za a samu a wajen ma ya fi matsala sosai zai haifa.